Shi kaɗai ne dakta a dambe, Dr. Audun Tunga. Dr. Audun Tunga, barkamu da sake haɗuwa da kai. Dr. Audun Tunga, mun yi hira da kai kafin dambenka da Dogon Aleka, kuma gashi an yi dambe ba kisa. Ya me za ka ce akan damben nan?
Haka Allah ya tsara. Amma tun da na nasara kan shi ba.
Ka hito da point 2. Dr. Audu, wasu suna ta ganin ka kware shi a damben, amma kuma akwai inda ka tsallake rijiya da baya ba.
Ka san dambe ne bai tsayi yaron. Wajen da kake gani na je wani ai kaga ba duka ba ne. Na zo duka shi ne. Sai ya zumbule mini. A lokacin Allah ya gyara, kaga da abubuwan na sun kai kasa.
Gaskiya ne.
Na nuna mai tsohon dubara sai na ɗan riƙe shi.
To amma kuma abokin damben ka ne.
Kuma na doka mai, na soka mai.
Eh. Dr. Audu, abu ne wanda ba a saba gani ba. Ka yi damben gasa ba kisa. Ya ka ji cikin ranka?
Kai, ni na gaya ma wani babban bakin ciki na a ce na dambe muna 0-0 da kai. Wallahi ƙarya ne.
Amma yanzu da ka hito da point fa?
Ai ko yanzu kaga ai lokaci bai ba an ka busa. Lokaci bai ba. Minti 3 ba ta yi ba. Minti 3 ba ta yi ba an ka busa. Na so a ban mu lokacin wanda ya san ya gasu lokacin ya gasu, wanda ya san bai da lokacin bai ba. To.
Dr. Audu, Gurmaɗa sun haɗa mutum biyu. Sannan ɗaya ya yi duro, sannan kai ma ka yi duro, amma kai kana da point 2.
Wannan
Gurmaɗa na da point 3.
Dan Allah ya so ya muna da nasara. Ka san fa ko lafiya kaga ta yawan shigo ma da yawa. Ka ji tsoron da ciwo zai zo.
Haka ne.
Don kaga mu kisa mu Gurmaɗa kisa ba ta so mana hankali. Mu ɗan damben Gurmaɗa ba wanda za ka ga an buge ya tsaya yana da ko yana wani damuwa. Saboda ita haɗuwa mu daga fitowa gida mun san dole mu fito da mu sai mun faɗi.
Gaskiya ne.
Ba ke ja dambe. In ka ga Gurmaɗa na tsoron ya faɗi, to ba Gurmaɗa ne na asali ba. Duk Gurmaɗa na asali bai tsoron dambe ya faɗi, bai tsoron dambe kuma. Wallahi duk Gurmaɗa na asali ba tsoron dambe. Duk ɗan yaro haka ba in dai Gurmaɗa kai Gurmaɗa ta kore ka. Ba ka tsoron ka faɗi, ba ka tsoron ka.
Abin a jini kenan.
Jinin mu yake.
Sai dai mu ake ba ku fansa.
To mu ai kai ka sani mutum ko ya buge mu wahala yake ci.
To Dakta, Dogo Aleka abokin damben ka ne. Kun yi ta dambe kuna kisa, amma yau kuma ba ta yi kisa ba duk da cewa shi zuwa yake.
Ai ni kaga Dogo Aleka bai taɓa buge ni ba. Amma ni nan ma kisa nawa na mai.
Kisa nawa kai ma Dogo Aleka?
Kisa biyu na mai ma nan garin.
A nan garin.
Eh mana. Ka gani to kuma ai dambe haka take, dama dambe tana ƙaramowa haka. Kai ka san wanga damben ba ta gasa ba ne, ƙarya ne ya shanye wanga damben.
Haka ne.
Kai ka sani.
Dakta, lokacin da kai tafiya baka nan kana gida. Ɗan Sokoto ya yi wata magana inda yake cewa Ali Ƙanin Bello zai sa muku kuɗi ₦100,000 ku yi dambe. Amma kuma da muka yi magana da Ali Ƙanin Bello sai ya nuna cewa shi tsakanin da Allah akwai jin nauyi tsakaninka da shi. Bai son dambe da kai saboda mutunci da ke tsakaninku. Amma kuma in ka kama shi zai yi. Ya kake gani, ya abin ne yake, mutane suna son su san menene ke faruwa?
Yauwa, dama yana son a zo wajen. Ita duniya ta ɗauki ni dambe, ka gane, ni da yaro da babba da tsarana, ni ko abokin dambe na kake. Gaskiya ni wai ban zuwa in takura kan ce dole sai mun. Sannan na samu barin ga ma Ali Ƙanin Bello ba tsoro na yake ji ga dambe ba, ba tsoron shi nake ji ba, sani. Amma Ali Ƙanin Bello yanzu ga ni yanzu ko miliyan 100 ake bani a ce mu yi dambe da Ali Ƙanin Bello, in dai a ji ta gaba ba za ta yi ba. Saboda nan garin an sa mana gaban, an sa mana bainin duniya, kowa ya ji za a yi dambe 150,000. Na hito na ce mai kai ka zo mu yi dambe samu ne Allah, duk wanda Allah ya ba sa a cikin mu da ni da kai kawai. Ka zo a yi damben ba komai, in ma Allah ya ƙaddara za ka samu shikenan, in kuma Allah ya ƙaddara kuma meye ne shikenan. Ali Ƙanin Bello Ya hito ya ce shi ba zai yi ba.
Haka ne.
A lokacin ni karan kaina sirrin mai abin kuma na ji kunya. Saboda ni na tarar da shi haka na ce mai kai mu je mana, ba kuɗi ba ne. Ni na cin mai da kaina. Kuma Ali Ƙanin Bello ya ce ni na rasa gane meye ne yasa haka.
Ni kuma yasa na ɗauki alwashin Allah ya so ya yarda duk gidan dambe ƙungiya ko nawa za ka bani. Kai baka isa ka sa ni dambe da Alƙanin Bello.
To kunya ce ko?
To ni dai kuma me kaga ai mun yi dambe ko? Mun taɓa yin dambe ko?
Eh. Gasa ta taɓa haɗa ku.
Gasa ta taɓa haɗa mu mun kai dambe ko?
Mm.
To kuma yanzu da ya ce kuma bai son ya yi dambe da ni saboda ya ga yana ganin mutunci na. Kuma ta kowane sana'a akwai mutunci.
Eh.
Ni wallahi ko ina dambe da ɗan dambe na san akwai mutunci da ni.
Gaskiya ne.
Saboda abokin nema na ne, ba abokin faɗa ba ne. Amma ni ban taɓa ɗaukan dambe abokin gaba ko kai ni ɗan kallon arewa da ɗan kallon kudu da ɗan damben arewa da ɗan damben kudu, wallahi ban da wanda nake hassada ko baƙin ciki.
To Eh.
Duk gidan damben da na sauka in an mini kai dariya sai na maka kai kuka.
Gaskiya ne.
Ko ban yi ma wanda ya mini ba sai na ma wani naka wanda kai karan kanka in ka tuna sai ka ji eh. Ka ko ai mu Gurmaɗa ba mu da haushin kowa a dambe tun ƙasa har sama har sama. In ka taho da su ɗan Bahagon Zayanu su Manu su ƴan aljanne ma hakan ga.
Eh.
Ka yo gehen mu ga mu ga su ba mu irin mu Bahagon Mai Takwasara, Shagon Yalo, ga mu nan dai da sauransu, akwai wasu can waɗanda baka ma san su ba kai.
Eh.
Ka gane? To kaga muna da yawa, su Yahaya Tarasa, su Bahagon Ali.
Mm.
Duk dai ga sunan da yawa haka ga, ka gane?
Mm.
To kaga idan an kai ta nan mu ba mu da haushin kowa. In an kai ta su Garkuwan Cindo, su Dogo Mai Takwasara, su Dogon Zanu, kaga ba su da haushin kowa.
Eh.
Kaga ko mu Gurmaɗa ɗan kallon Gurmaɗa ɗan dambe.
Dogon Ali. Eh.
Duk abin da an ka muna wai don an buge mu, mu ƴan samfotan Gurmaɗa.
Eh.
Na san ita soyayya tana cikin jin zafi.
Eh. Ɗan turo min Dogon Ali.
Wallahi duk wanda ka ga an buge nashi yana jin zafi.
To Shagon Audu, gashi an sanya shi shi ma cikin damben mota, ya yi replacing ɗin Garkuwar Cindo.
To kaga ai kama yawwa kamar yadda nake gaya ma, mu muna da ƴan dambe waɗanda ba sanin su an kai.
Eh.
Ka gane, ba hituwa suke yi ba waɗansu su.
Eh.
Wasu sun san su. Kaga akwai wasu ƴan damben da su sun san waye, daga ganin ɗan dambe sun sani, amma kai makaɗi ko mai gidan dambe ko ɗan kallo bai san waye shi ba.
Mm. Eh.
Ka gane?
Eh.
To yasa ita dambe mu Gurmaɗa suna nan akwai ire-iren har waɗanda sun kafi mu ma akwai ire-iren su can gida.
Mm.
Ba su tsallako ba. Mu Gurmaɗa ai dambe ba ta ƙarewa.
To amma Shagon Audu, kaga kamar wannan shine karan shi na farko zuwa Katsina. Kuma da zuwan shi sai Allah ya cimma da rabon shi ya shiga cikin damben mota.
In Allah ya so ya yarda ma da nasara ya so.
Wace shawara za ka ba shi ganin cewa ɗan uwanka ne?
Ai an Allah ai na gaya maka in Allah ya so mu muna da nasara.
Mm.
Don ni ban jin dambe, ban jin bi ga dambe ga kowa.
Mm.
Ko ma waye ban ji taɓa jin shi ga dambe ne. Dambe sai dai in kawai ka san ita dambe akwai a ce babba na ya buge ka, yaro na buge ka.
To gashi ya yi dambe da Dogon Aleka, ko kuma bari in jefa magana kan shi, ka yi dambe da Dogon Aleka ka kashe shi.
In kana magana ɗan dambe Dogon Aleka ba ɗan dambe ba ne.
Kuma ka yi dambe da Sakwara ya buge ka, sannan kuma ka shiga damben mota ka yi dambe da Sakwara ɗin ba kisa. Ya ka ringa ji, baka ganin cewa abun akwai ƙalubale kanka? Wannan shine karo na farko da ka shiga damben mota kuma a jihar Katsina, jihar da ba taka ba, ga ka baƙo.
Eh, ni ga wanga dambe ban taɓa fargaba da wannan dambe ba, sai dai abin da Allah ya yi. Dan wayannan shi Sakwara ya sani ba dambe ba nan ɗaya mun fara dambe da shi.
Eh. Eh.
Dama shi Shagon Aleka nan ne muka fara dambe da shi kuma Allah ya ban sa'a na buge shi.
Mm. To amma kafin nan dai ka gabatar da kanka saboda wasu ba su san ka ba har yanzu, musamman masu bibiyar wannan gidan TV.
Ai ni ka san ni ba yaro ba ne wurin dambe, sai dai da yake ban yawan hito, amma duk wani babban ɗan dambe ba wanda bai sani ba dan ina haɗuwa da su.
Gaskiya ne. Suna.
Eh, ni suna Dogon Shagon Idi ne.
To.
Domin sun san ni ba nan ba ko a Lagos ma sun san ni suna. Sai dai ban saba zuwa nan Katsina, ban saba zuwa nan buga dambe.
To me za ka ce, wane albishir kake ma 'yan kallo?
To ina ma 'yan kallo albishirin, na gode kuma na gode kuma na gode kuma Allah ya ƙara yi mana addu'a, Allah ya ba mu sa'a.
Shagon Audu, Shagon Audu, sai ka ƙara gaisa masoyanka saboda eh.
Sai ma mun shiga sai ma mun shiga motar nan mun kai ta Birnin Kebbi.
Eh. Ɗan Sokoto ya yi wata magana musamman akan ka, Shagon Audu. Ya ce ka san daɗin end of discussion.
Kai ni ba daɗin wai ka gane ba wai daɗin mota ko daɗin mai ba, ni fa a damben gasa ne.
Eh.
Ina jin kwamfuta wallahi ko kaga an buge ni a damben gasa ni dai na san abin da nake ji.
Mm.
Wallahi ni dai na san abin da nake kawai sai dai in ruwan ta zo.
Eh.
Ni ko a duk duniya a damben gasa dole ka tsaya, balle an yi turmi ɗaya ba kisa, an yi biyu an ce an dawo na uku a.
Ai na uku.
Ai na uku dole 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 ka tsaya.
Dole ta ƙare.
Dole ka tsaya mu dambe.
Na ga wani
Bahagon Mai Bulala.
Awadi Dogon Idi, muna maka barka da muna maka fatan alkhairi, kuma muna ma dukkanin 'yan damben Gurmaɗa kudu da arewa fatan alkhairi a wannan wasa. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Ka ji waƙar Alhaji Musa Darge, ta ji waƙar fiya fiya na kudawa Aminu mai.